Labaran duniya da abin da ya shafi jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. So kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ga kanunsu. Mun jiyo yanayin yadda rigima ta ɓarke a kasuwar Kantin Kwari, bi ma'ana dai a cikin jihar Kano. Yayin da ake rigimar kuwa masarautu, sai ga wasu 'yan daba suna tada zaune tsaye nan ma a cikin jihar Kano. Za kuma mu ji yanayin yadda aka tada zanga-zanga a cikin jihar Legas a dangane da tsadar kayan masarufi, da kuma yanayin yadda wata matashiya ta mayarwa da Malama Juwairiya martani a dangane da zaman riƙe miji, zaman tsakanin mata da miji. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. To a nan dai wata rigima ta ɓarke a cikin jihar Kano, wato dai bi ma'ana a cikin layin IBB, yayin da rigimar ta ɓarke tsakanin 'yan KNUPDA da kuma masu a kasa kaya a gefen titi kusa da masallacin Idi, yayin da ake ganin cewa wa'adin da gwamnati ta sa musu ya ƙare na cin abincin nasu a nan wajen. Yayin da su kuma suke ganin samsam hakan ba mai yiwuwa ba ne, bi ma'ana dai a zo rana tsaka a ce za a tashe su, to lalle babu shakka an taro yaƙi. Bi ma'ana dai ana so a ɗauki dala babu gammo. Yayin da suka ji wannan 'yan KNUPDA sun zo da irin wannan ƙudurin, su ma kuma 'yan KNUPDAn sun nuna da gaske suke yi, to fa daga lokacin ne rigima ta kaure a tsakaninsu. Yayin da aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka yi ta ci ba daɗi, aka yi ta kai mari kai goro, daga nan ne kuma jami'an 'yan sandan cikin jihar Kano suka zo suka zaunar da su, aka samu aka sulhunta a tsakani. Yayin da waɗansu mutanen suke ganin cewa hakikanin gaskiya idan da 'yan sandan ba su zo ba, to fa da an yi taɓatacciya. Yanayin yadda waɗansu kuma suka yi nasara 'yan KNUPDAn a kansu suka fara rufe shagunan nasu na gefen titin IBB ɗin. Wanda kuma a daga bisani mun jiyo ta bakin manya-manyan 'yan kasuwar yadda suke bayyana ƙorafinsu a kan cewa idan dai har an ce za a rufe musu shaguna, ina ne za su je su nemi abincin da suke ci? Idan an ce za a hana su kasa kaya a nan waje, to ina ne za su je su kasa kayan? Lalle babu shakka Kantin Kwari kowa ya san cewa an yi rusau wajen masallacin Idi, sai dai kuma wannan rusau ɗin bai hana waɗansu mutanen da suke neman abinci a wajen su nemi abinci ba. Wannan shine dalilin abin da ya sa su kansu hukumomin suka ga ya kamata a ce sun kai gudunmuwa wajen ganin cewa an samar da sulhu a tsakanin 'yan kasuwan da suke cikin Kantin Kwarin da kuma waɗanda suke ƙoƙarin hana 'yan kasuwar cin abinci a daidai lokacin da ake ganin wa'adin da aka ɗiba masu ya ƙare, dab da gabatowar sallah, wanda suke kirarin lokacin ne suke samun kuɗi a wannan waje. To wannan kenan ta ɓangaren rahoton abin da ya faru a cikin Kantin Kwarin, ma'ana dai titin IBB ɗin na jihar Kano, wajen masallacin Idi, inda aka rusa, wanda kuma yanzu haka abin yake nema ya tada zaune tsaye tsakanin su da 'yan KNUPDA da kuma 'yan kasuwar wajen da suke samun abinci ta ɓangaren wajen. Sai dai a ta nan ɓangaren kuma mun hango yanayin yadda wata rigima ta harke a cikin jihar Kano yayin da 'yan daba suke tata da hargitsi. A daidai wannan lokaci ne kuma muka hango wani rikici a ta ɓangaren masarautar Kano yayin da 'yan sanda suka soke wannan hawa da za a yi a cikin jihar Kano. Duba da yanayin yanda aka tabbatar da cewa tsohon sarkin da aka soke a wannan jiha ta Kano, aka ɗauko Sunusi Lamido Sunusi aka ɗora akan wannan karaga ta mulki, ya tabbatar da cewa lalle babu shakka babu abin da zai hana shi yin hawan sallah a cikin wannan jiha ta Kano, yayin da ya buga takarda mai taken yana matuƙar godiya haɗe da miƙa saƙon gaisuwa ga dukkan waɗanda suke dakatoci ne na wajen Kano da ma cikin Kanon waɗanda suka yi mubaya'a da Sarkin Aminu Ado, wanda ya bayyana haka a takardar tashi da ya rubuta, wanda kuma yake ƙara jajanta masu da cewa har yanzu fa yana nan kan ƙadaminsa, kuma sarki ba a sarki biyu a gari. To don haka a Kano ma ba za a yi sarki biyu ba, shi dai shine sarki wanda ya san kuma shine sarki, kuma yanzu haka yana da ƙudurin da zai fito ya yi wannan hawa a wannan babbar sallah. Don haka yana mai matuƙar miƙa saƙon gaisuwa da kuma goron gayyata a dangane da waɗannan a dakace waɗanda suke na wajen Kano da ma cikin Kanon baki ɗaya, fatan alkhairi. Wannan ita ce takardar da ya tura ta gayyatar. Sai dai kuma a bisani yalle babu shakka mun jiyo shi ma inda mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi a ya bayyana tashi sanarwar ta cewa shi ma yana nan akan kadaminsa na yin wannan hawa a cikin jihar ta Kano a daidai wannan lokaci, yayin da ake ganin Sunusi shine wanda gwamnan jihar Kano ya naɗa, kuma dama gwamnan shi yake da alhakin naɗa sarkin da yake so ya tafiya siyasa tare da shi.
Lalle a wannan lokacin al'amarin ya sha bamban da yanayin yadda aka saba ganinsa. Akan hakan 'yan sanda suka ga ya kamata su taka rawar gani wajen dakatar da waɗannan abubuwa da suke neman faruwa a yanzu haka, wanda kuma suka yi nasarar cimma gaci yadda suka tabbatar da cewa sun fitar da sanarwar babu wani wanda zai zo ya hawa a cikin jihar Kano domin neman inganta tsaro da kuma kare lafiyar al'umma, duba da yanayin yadda rigimar mutum biyu ba za ta zama rigimar Kano baki ɗaya. Wannan shine abin da 'yan sandan suka bayyana wa duniya, wanda kuma suka tabbatar da cewa sai sun tabbatar sun dakatar da wannan hawa da ake nema a kawo hargitsi a cikinsa. Wannan kenan ta ɓangaren masarautar Kano da kuma hukumar 'yan sanda da kuma abin da yake faruwa a cikin jihar Kano ɓangaren masarauta. Sai dai idan muka leƙa jihar Legas za mu hango yanayin yadda aka tada zanga-zanga a dangane da yanayin yadda kayan masarufi ya ɗage wando. Bi ma'ana dai ya tsangale. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali ta fannin yanayin yadda al'amura na yau da kullum suke daɗa jagulewa a ƙasar tamu ta Najeriya. Wanda ɗan arewa idan ya tashi magana yakan cewa ai kudancin ƙasa ba haka abin yake ba, suna samun sauƙi, suna samun sauƙi. Sai yanzu haka kuma muka hango zanga-zanga ta tashi a tsakanin jihohin na Legas, wanda kuma har abubuwan ya zo ya fara zama abin da yake kamar za a iya cewa koma bayan kwanciyar hankali a dangane da zukatan talakawa. Wannan shine dalilin da ya sa aka fara wannan zanga-zanga a cikin jihar ta Legas, yayin da ake ganin wannan jiha ita ce aka shafi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Idan da Najeriya za ta samu sauƙi, to za a fara samun sauƙin ne ta jihar Legas ɗin. Sai dai hakan ya gagara, wanda 'yan Legas ɗin su suka fara zanga-zanga akan tsadar kayan abinci a yanzu haka. Wanda in mun tuna ba mun manta ba, mun tuna baya, mun san yadda adadin buhun shinkafa yake. In kuma mun kalli yanzu za mu ga adadin yadda buhun shinkafa yake, wanda bai taɓa tashin goron zabo irin wannan lokaci ba. Haka zalika wake, shi kansa farin wake kwamen, za mu ga duk a kayan abinci ba abin da ya kai shi tsada. Haka zalika bai taɓa tashi kamar yadda ya tashi a wannan lokaci ba. Akan hakan al'umma da dama suka ga ya kamata a ce sun fito sun riƙe tuta irin ta zanga-zanga, sun bayyana wa gwamnati halin da ake ciki tunda ita bata sani ba. Wannan hali ka iya kai ga halakar talakawa mafi adadi. Lalle babu shakka wannan al'amari yana da kyau a ce gwamnatin ta zo ta zira ido wajen ganin cewa ta yi nazari akan yadda za a yi ta shawo kan wannan matsala. Wannan ita ce abin da a jihar Legas ɗin take kira a kai a dangane da gwamnati, wanda take ganin cewa yana da kyau a duba ta a wannan zanga-zanga da take yi. Shine ma dalilin da yasa ake wannan zanga-zanga. To fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya iya mana ya kuma kiyaye mu daga sharrin talauci da kuncin rayuwa. Wannan shine. Sai dai kuma a ta nan ɓangaren ma mun hango wani sabon labari, wanda dai malama wacce aka fi sani da Malama Juwairiya, an sami wata shahararriyar 'yar TikTok ta mayar mata da martani da irin kalaman da suke bakinta ta ɓangaren yanayin yadda ake riƙe miji, wanda ta zo ta yi maganganu da dama ita Malama Juwairiya. Wannan 'yar TikTok duk ta kora wannan maganganu da malama ta yi, wanda take ganin cewa bayanin ta shine bayani kuma shine daidai wanda ya kamata a ce an ɗauka. Wanda ta kore malama bayanan Malama Juwairiya karan katakaf, ta kawo irin nata bayanan. Cikin bayanan Malama Juwairiya sun haɗa da yanayin yadda za a yi wa miji biyayya, a kai a ɗau ruwa, a kai mai ban ɗaki, a wanke mai tufafinsa, a yi mai kaza, a yi mai kaza. Biyayya dai iri-iri irin ta aure ita Malama Juwairiya ta bayyana cewa a yi wa miji. Sai dai kuma ita wannan matashiya ta fito da ikirari irin nata wanda take ganin wannan littafi shine littafin da ya kamata Malama Juwairiya ta karanta, ma'ana dai littafin Kitabun Ra'asi, da ta bayyana take cewa wannan ba daidai ba ne a ce malamai irin ku suna fitowa suna wayarwa da maza kai inda za su yaƙi mata, wanda za su nuna wa mace ba ita komai komai ba ce, za su riƙa bautar da mata kamar a zamanin da babu a addini. Wannan ba daidai ba ne. Kuma bayan ita Malama Juwairiya lokacin da take jawabin nata ta karanta Alƙur'ani ne, kuma ta karanta littattafai mabambanta inda suka nuna haƙƙin mace dole sai ta sauke shi akan mijinta. Wannan shine abin da ya kamata a ce matan sun yi, kuma ga irin hanyoyin da ya kamata su bi don wajen ganin cewa sun bi su igiyar auren su telastin, haka zalika sun samu ɗaukaka da farin jini wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ma'ana dai Allah ya ƙara son su akan abubuwan da suke na yau da kullum. Wannan shine irin bayanin da Malama Juwairiya ta jajja hankalin mataye ƙwarai da gaske akan mazajensu cewa su ne kan gaba. Ma wannan jaruma ta TikTok ta bayyana ra'ayinta na cewa gaskiya wannan samsam ba daidai ba ne a matsayin na Malama Juwairiya ta fito tana faɗan wannan magana. Tana so ne ta lalata darajar mata kwata-kwata a idon maza, kuma su ci gaba da mai da su bayi kamar yadda dama yanzu suke ganin su.
Wannan shine dai irin tangal-tangal ɗin da yake faruwa a cikin dandalin na TikTok, wanda Malama Juwairiya take fuskantar ƙalubale wajen wannan matashiya. Ita ma wannan matashiya yanzu haka ta fara fuskantar ƙalubalen mabambanta daga wajen mabambanta saurarar ta. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa. Fatanmu Allah Ubangiji ka sa mu dace. Rahoton yau kenan akan abin da ya shafi labaran duniya da kuma labaran da suka shafi jihar Kano da kuma ɓangaren siyasar Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Masu sauraron mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.